وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, mana 23 ga watan Jimadal Ula, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya dace da 17 ga watan 12, miladiya 2022. Ci gaba da karatun littafinmu na Alkaba'ir na Imamun Zahabi, wanda a Sheikh Muhammad Salih Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala yawa sharhi. Za mu tashi alkabiratu tasi'a, hajarul aqarib ko hijrul aqarib. Babban laifi na tara shine ƙauracewa makusanta, shine ƙauracewa makusanta. Mutum ya ƙaurace ma makusancinsa, ya ƙaurace ma ‘yan uwansa. Ƙala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yake cewa, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙon junanku da shi, wal arhama, kuma ku ji tsoron Allah wajen sada zumunta. Kun ga a nan Allah maɗaukakin sarki ya gwama tsoronsa da kuma sada zumunta. Ai wattaqul arhama, ai ku ji tsoron sada zumunta, an taqta'uha, kar ku yanke ta. Ku ji tsoron Allah wajen sada zumunta, kar ku yanke ta. Wa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqaddi'u arhamakum. Shin kuna ganin ba ku saba ba idan kuka juya baya, kuka dawo kuna barna a doron ƙasa, kuna kuma yanyanke zumuntanku? Allah ya ce, ula'ika allazina la'anahumullahu, irin waɗannan mutane masu wannan ɗabi'a, Allah ya ce su ne waɗanda ya tsine wa albarka. Fa asammahum, kuma ya bebantakar da su, ma'ana mai da su bebaye. Wa a'ama absarahum, kuma ya makantar da idanuwansu. Ba komai ya sanya Allah maɗaukin sarki ya yi musu wannan ba sai saɓa mai da suka yi, da juya baya, da ɓarna a doron ƙasa, da kuma yanke zumunta. Daga cikin manya-manyan laifukan da Allah ya ƙirga a nan sai ya kawo yanke zumunta. Ashe yanke zumunci babban laifi ne. Wannan laifin shi ya jawo Allah maɗaukin sarki ya tsine musu albarka. Wannan laifin shi ya jawo Allah mai da su bebaye. Wannan laifin shi ya jawo Allah mai da su makafi. Ba ana nufin bebaye a zahiri ba watakila, kamar da wasu malamai suka ce, Ana nufin ga su da kunnuwa suna jin magana idan ka yi musu, amma kuma ba sa jin gaskiya, kunnuwan ba sa jin gaskiya. To mutumin da ya ji gaskiya ya yi aiki da shi, da mutumin da ya ji gaskiya bai yi aiki da shi ba, da bebe ko kurman da bai ji gaba ɗaya, kaga ai ɗaya suke. Mutumin da ya ji gaskiya bai yi aiki da gaskiyan ba, da wanda bai ma ji gaskiyan ba, ai matsayinsu ɗaya. Dama amfanin jin gaskiyan shine mai aiki da ita. To ka ji ba ka yi aiki da gaskiyan ba, ba ka da bambanci da wanda bai ji ba, ba a samu fa'ida ko natija na jin gaskiyan ba. Haka ga su da idanuwa amma ba sa ganin gaskiya, suna gani amma gaskiya ne ba sa gani. To su ma waɗannan ba su da bambanci da makafin da ba sa gani kwata-kwata. Wa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce, allazina yufuna bi ahadillah, su ne waɗanda suke cika alƙawarin Allah, wala yanquduna al-misaq, ba sa warware alƙawari. Ana maganan mutanen ƙwarai. Wallazina yasluna ma amara Allah bihi, kuma su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya umarni da a sadar, an yi sala, suke sadar da abin da Allah ya umarni da a sadar da shi, suke haɗa abin da Allah ya umarni da a haɗa shi. Wa yakhshawna rabbahum, kuma suna tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna su'al hisab, kuma suna ainihin tsoron mummunan sakamako, mummunan sakamako suna tsoron haka. Shi yasa suka kiyaye wa'ancan abubuwa da aka gaya mana, suna cika alkawarin Allah, ba sa warwarewa. Kun san alkawarin Allah, babban alkawarin Allah ko shine bautawa Allah shi kadai da nisantan bauta ma waninsa, da yawa annabi biyayya shi kadai, da nisantan alakanta biyayya ga annabi da waninsa. Wannan shine asalin riƙe alkawarin Allah, shine alkawarin da ɗan adam ya riƙa lokacin da Allah ya ciro mu a cikin tsatson annabi Adam. Allah ya ce ba shi ba ne Ubangiji mu, muka amsa maka yadda muka amince shi ne. Alkawarin da muka ɗauka shine ba za mu bauta mu wani ba idan mun zo duniya sai shi. To wannan alkawarin ba su warware ta ba. Sannan abin da Allah ya umarni da asadar sun sadar, ta ce zumunta. Sannan ba sa tsoron kowa sai Allah. Kalman alkushu da alkaufu suna da bambanci, amma kusan abu ɗaya ne, amma suna da bambanci. Aka ce alkaufu tsoro normally, tsoro irin tsoron da ba a ma kowa sai Allah. Alkushu kuwa tsoro ne da yake tare da natsuwa, tsoro ne wanda yake tare da natsuwa. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasira. Ay yadillu bihi, ay bil qur'ani, wa'ansu suna bacewa ta hanyar alqur'ani, kasiran da yawa, da dama sun ɓace. Dan mutumin daga alqur'ani a gaban sa ya ƙin iman da shi ya kafirce mai, kun ga wannan ai ya ɓace. Wa yahdi bihi kasira, kuma wa'ansu sun shiru ta dalilin alqur'ani da yawa. Wa ma yadillu bihi ila alfasiqin, Allah ce ba mai bacewa ta dalilin alkur'ani sai mutanen banza. Ba mai bacewa ta hanyar duk wanda ka ji ya rage alkur'ani kuma ya bace, to mutumin banza ne. Amma ba mutumin da zai riƙe alkur'ani kuma a ce ya ɓace. To su wane ne wa'annan mutanen banzan? Allah ce allazina yanquduna ahadallahi, su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah min ba'da misaqihi, bayan sun ƙulla alƙawarin da Allah, sun yarda sun amince za su cika ma Allah wannan alƙawari, amma suka warware shi. Abu na biyu, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suna yanke abin da Allah ya umarni da a sadar da shi, wanda shine zumunta. Na uku, wa yufsiduna fil ardi, kuma suna barna a doron ƙasa. Allah ce ula'ika humul khasirun, wa'annan su ne tsantsan Asararru wanda suka yi asara. Idan baka san su waye alfasiqin da Allah ya ce yudillu bihi illa alfasiqin, ma'ana ya hadi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Su waye alfasiqin? Shine Allah ya kawo mana waɗannan laifuffuka guda uku. Sannan Allah ya ce a ƙarshe su ne, in kana neman waɗanda suka yi asara, sai Allah ya ce ta su ne asalin waɗanda suka yi asara. Ɗan uwa, duk asarar da za ka yi a duniya in ba wannan ba ne, ba asara ba ne. Wallahi duk asarar da za ka yi a duniya in dai ba irin wannan asara ba ne, to ka yi nasara. Idan ka zama maɓarnaci a doron ƙasa, ka warware alkawarin Allah, ka yanke zumunci wanda Allah ya umarni da asarar da shi, ka yi ɓarna a doron ƙasa, wannan gwamma a ce ma ba a halicce ka batun farko, saboda ba ka da amfani. A'azamu ma bainal abdu wa bainal la ma ahadahu Allahu alal abid. Mafi girman abin da ke tsakanin bawa da Allah maɗaukin sarki na alƙawura, alƙawarin Allah akan bayi, shine alƙawarin Allah akan bayi, shine mafi girman abin da ya fi cancanta mutum ya riƙe a matsayin alƙawari mafi girma. Na gaya mana kuma alƙawarin shine bauta mai shi kaɗai. To kun ga waɗannan ayoyi, ‘yan uwa, gaba ɗaya suna magana akan mai zumunta, suna magana akan zumunta. Kenan ba wai dan iya waɗannan ayoyin ba ne, a'a, mala ya kawo waɗannan ne a matsayin misali, amma suna da yawa. Wa fi sahihain, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, shine ma'anan wa fi sahihain. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yadkhul jannata qati'ur rahimi, ba zai shiga aljanna ba. Kaman ka ce wa annabi waye, ya ce qati'ur rahimi, mai yanke zumunta. Kaga wannan akwai babban aiki, mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. Ashe duk aikin da kake aikin banza ne, aikin baban giwa, in baka mi, in baka sada zumunta. Faman qata al aqaribihi du'afa, wanda ya yanke zumuntawa makusantansa mabukata masu rauni, wa hajarahum, ya ainihin ƙaurace musu, wa takabbara alaihim, ya musu girman kai, walam yaslihim bi birrihi, bai sadar da zumunta gare su ta hanyar musu biyayya ba, wa ihsanihi, bai kuma kyautata zuwa gare su ba, bai dan musu wani abu, wa kana ganiyan, kuma ya kasance mawadaci, wahum fuqara, su ko mabukata ne, talakawa, fa huwa dakilu fi hadha alwa'id. Mala ya ce to yana ƙarƙashin wannan alƙawarin narkon azaba da Allah ya yi, maharumun min dukulil jannati, haramtacce ne, an haramta mai shiga aljanna, ba zai shiga ba, illa an ya tuba ila Allah azza wa jal, sai fa in ya tuba zuwa ga Allah mai girma da buwaya, wa yahsunu ilaihim, ya kyautata zuwa gare su. Ba muna cikin yanayi ba a yau? Yau zumunta nawa aka yanke? Da mu da masu da zumuntan da su waɗanda ake sadar da zumuntan, duk mun gina zumuntan a kai wani akan wani abu da ba shi ba ne aka gina shi a baya. Iyayenmu suna cewa zumunta a ƙafa yake. Kai ka sani, ka tashi ka ga mahaifinka, ka tashi ga mahaifiyarka, ko da ba ta da lafiya, matukan tana iya motsawa, za ta iya tafiya daga nan zuwa Maraba, zuwa Masaka a ƙafa don sada zumunta. Ta samu labarin wata 'yar uwarta, wata cikin dangi, kai har yau mata suna da wannan ƙoƙarin ko? Wata cikin dangi wani abu na jaji ko na abin farin ciki ya same ta, ko a'a ta je aikin haji ta dawo, Lokacin ba maganan abin hawa ba ne, mota ko mashin ko kaza ko kaza. Haka za ta tashi da kafa ta taka, ta yi sammako ta taka ta je har wannan garin a kafa. Wataƙila wajen dawowa ne an dawo da ita a mashin ko a wani abin hawa. Ta je ta sada wannan, ba komai za ta kai ba, sai ɗan abin da ba a rasawa. A ta je kawai ta mata fatan alheri kuma taya ta murna na samun sauke farilla da ta yi. Mu ko yanzu sai dai hasada. Kana ganin ma ya aka yi ma ta je aikin haji ko ya je aikin haji kafin kai, haushin shi ma kake ji yanda aka yi je aikin hajjin. Sai ka fara ɗauko wani shirya kana nema aka yi masa in ka samu ƙofa. Ko an ga kana dariya, kana farin ciki, ana kaza ana kaza, kana na ciki na ciki ne. Yaƙi kake namijin dariya don kada a ce kayi kaza a gane a fili, amma da ganin dariyan da ya kai zuciya an sani, da ganin da dariyan da iya fatan baki ne, ai jama'a sun sani. Yau haka make. Yau mutum nawa ne ya zo garin Abuja ya dake, Allah ya mai buɗe ya samu fatahu, amma har yau akwai wanda a nan bai san hanyar ƙauyensu ba ma, inda aka haifi mahaifiyarsa bai sani ba, inda aka haifi mahaifinsa bai sani ba, bai san ƙauyen mahaifinsa ba, bai san na mahaifiyarsa ba. Wani kuma ya sani, amma tun da ya zo birni Allah mai gyaɗan dogo, sama ‘ya'ya, tsakiya ‘ya'ya, ƙasa ‘ya'ya, ko ta ina alheri, amma daga nan bai ƙara sanin ta ina hanyar ƙauyensu ma yake ba. Yana da mota mai numfashi, kai ka ce tana ba kanta abinci ne. Su abin da mutanen ƙauye suke buƙata wa'annan 'yan uwan mahaifin na ko mahaifiyarka, ka ja wannan motar idan tana ana iya bi a ƙauye, wanda zai wahala yanzu, ka taka ka je da motar nan ƙauyen, ka faka a ƙofan gidan, ka zo kai ne ɗan wani daga birni, ka zo gaishe su, ka ɗan ba su ɗari ɗari, kai ko hamsin hamsin ka raba musu, sai an dinga yaɗawa a ƙauyen. A ce ɗan wane ne, ɗan Alhaji wane, ɗanmu da yake birni, ɗansa ne ya zo. Mutanen ƙauyen su zo su ga wannan babbar motar an faka kofan gidan su, ka cinye kawai, ka biya musu komai, ka biya musu komai. Da haka yanzu idan akwai mai musu gani gani a ƙauyen, yana musu gani gani, to yanzu in ya zo ya ga wannan mota a faki a kofan gidan, aka ce ɗan ɗan uwansu ne da ya zo daga birni, to yanzu sai sha jinin jikinsa, dan ya san yanzu idan ya yi shishigi ana iya naɗe shi a yi birni da shi, kuma ba mai ƙara ganin shi. Sai ga sun samu ƙima, sun samu martaba, sun samu daraja saboda wannan abin da kai musu. Amma kai kuma kana kyamansu, ba za ka iya zuwa ba, ba za ka iya hudda da su ba, bayan kuma nan ne asalinka. In ba ka iya zuwa, alherin da dukiyar da Allah maka ba ka iya kira ka musu alheri lokaci bayan lokaci. Ga mahaifiyarka, ga mahaifinka, in baka san su ba sai ta hanyar musamman yayyinka mata ka samu suna da wannan ƙoƙarin. Mafi yawanci mata suna da wannan ƙoƙarin, ta hanyar su da ka san ƴan uwanku na ƙauyuka. In shawara ne ma ka nema. Shi yasa daga cikin hikiman da yasa suke aure auren dangi ko irin wannan na gidan, dan wannan in ka samu macen kwai tana iya tana maka akwai wance, akwai wance, akwai wance, akwai wani, akwai wani, akwai wani. Idan kana musu wannan ba za su taɓa manta da kai ba, kuma haka ɗin arzikinka ne ke karuwa, ba raguwa yake ba. Allah ya sa mu dace. Wa qad warada fil hadisi an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ce haƙiƙa ya zo a cikin hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabin ya ce, man kana lahu aqarib du'afa, wanda ya kasance yana da makusanta masu rauni, walam yahsun ilaihim, bai kyautatawa zuwa gare su, wa yusarrifu sadaqatahu ila ghairihim, kuma yana raba zakkansa ne zuwa ga waɗansu da ba su ba. Yanzu an zo birni an sake mutane, an yi 'yan fadawa. In yamma a zo kofin gida, kana zaune a kujera, ga tabarma, an zauna ana ta ma ƙarya, kana amsawa, ana baka labarin gulman wannan, a ɗauko a kama, a ɗauko gulman Alhaji wani, a ɗauko gulman ɗan siyasa wani, gulman wani a kama, kana jin daɗi. Shi kuma wannan mai gulman wannan shine iya sana'ansa, da shi zai ci abinci a gidan. In ya gama gulma a bashi 5,000 in zai wuce gida, wata ran a bashi 10,000, Wata ran a haɗa mai da shadda, shikenan shi da iya wannan ya tsaya. In sallah ta zo a bashi shadda na shi da 'ya'yansa, a bashi atamfa na matansa, sannan ɗan bashi na cefa ne. Shi bai da wani aiki a gurin wannan gulman, ita ce abincinsa. Kai kuma ka buɗe ƙofa, ka ba da dama, ba ka da masoyi da ya kai shi, wanda zai zo gaya ma gaskiya ma to abokin gabanka ne. Yaushe yaushe za ka kai la yaushe hawan jini ba zai kashe ka ba? Yaushe hasada ba zai kashe ka ba? Duk lokacin da ka sanya labarin wani a gabanka, to ka ba kanka wahala. Cikin magabata ba zan iya tuna ba ko Alhassan albasari ne ko wani daga cikin, ko Ibrahimu Nakha'i, wani daga cikin magabata, wani zo yake bashi labarin cewa wane yana kaza kaza kaza, yana faɗan maganganu mara kyau a kansa. Sai ce mai, a to yanzu kai wane, shedan ya rasa wanda zai aiko sai kai? Sai ji kunya kenan, shi dan aiken shedan ne. Ya ce ban ce bai faɗa wannan maganganun a kaina ba, amma ga ya faɗa, ban san ya faɗa ba. Kaga da ka bar shi kenan ka hutar da ni, amma ka je ka ɗauko kibiya ka caka min da raina, kai dakon maganan shedan ka kawo min. To shine ya je sayayya, ya haɗa abubuwa na kyauta da gare waye. Shi ya san da mutumin yana zaginsa, sai ya je sallama ƙofar gidan mutumin, sai ya fito ya ce na zo wajen ka ne. Ce waje na ke mamaki. Ya ce wani abin alheri na ga kayan min, shine na zo in saka ni nuna maka godiya na da wannan abin da kai da mamaki. To wannan mutumin dai ba shiri suke ba, yaushe ne yana ta tunani ce ni kuwa? Ya ce kai fa, shi ya sani ba wani alheri da ya taɓa haɗa su tun dai ba ƙaunansa yake ba. Kuma shi malamin ya san wannan ɗin yana zaginsa, sai ba shi ya ce jiya ne na samu labarin ka zauna a majalisa kaza kana ta zagina, kana cewa ni kaza ne, ni kaza ni kaza ne. To sai na ga wannan abin ai ba ƙaramin alkhairi ba ne kai da ka taimaka mun sosai, yasa na zo in saka maka. Ya bashi sai ya ƙara gaba. Kun ga daga na sa shi a tunani. Kun ga duka waɗannan mutane biyu ɗin ba wanda ya mami, ba wanda bai sanya shi a tunani na ganin abin da ya yi mara kyau ne ya canza ba. To magulmaci haka ake mai. Amma yau fa dukanmu haka muke, da ɗaliban da malamai da wa'insu daga cikin malamanmu, wasu daga cikin ɗalibai, wasu daga cikin masu hali, wasu masu sarauta, muna son magulmacin mutum, kuma an fi ƙaunar shi fiye da wanda ma zai zo ya faɗa gaskiya. In mutum ya nuna ma rashin jin daɗin abin sa, kamar shi ma tare da wancan yake. Allah sauwaƙi. Da haka ya ce baya ba sadakansa, baya ba su. Yanzu irin waɗannan su yake ba, gashi da ƴan uwa. Ya ce to irin wannan lam yaqbalu Allahu minhu sadaqatahu, ya ce Allah ba zai karɓa sadakansa ba. Wala yanzura ilaihi yawmul qiyama, kuma Allah ba zai kalle shi ranar alƙiyama. Wannan hadisi hadisi ne mai rauni. Imamul Haismi ya ambaci hadisin cikin Al-Majma' Zawaid. Sannan a sauran malamai sun ruwaito, sun faɗi maganganu akan rashin ingancin ci. Akwai wani mutum mai suna Abdullahi bin Amir al-Aslami, suka ce mutum ne mai rauni. Abu Hatim ma ce ainihin a ma'ana shi yana ganin hadisin ya inganta, ya ce mutumin ana iya karɓar maganarsa. Ya ce ko kuma suka ce a mutum ne wanda yake mataruki, amma sauran wanda suka rawaito hadisin mutane ne amintattu. To amma duk da haka hadisi ne wanda yake mai rauni. To amma abubuwan da aka ambata a cikin hadisin, wayansu hadisai ingantattu sun tattauna mana akan su a taƙaice, wanda ke nuna mana cewa lallai babban matsala ne, babban illa ne. Ai hankali ma ba zai kama ba. Kana da hali a ce ‘yan uwanka ba za ka iya taimaka musu ba, ka kai gwamma ka taimaka inuwan giginya kenan. Mafi yawanci ma wani fa wallahi dan mugunta fa har iyalinsa haka yake musu, iyalansa ga su ne fa wajibinsa fa. Wallahi zai iya barin gidan bai bar ya ce musu, bai ce musu bai da komai, bai bar komai ba. Yanzu ita uwar matan za ta yi buga-buga, mai za su samu ta ce da 'ya'yan, shi ya yi gaba abinsa. Amma yanzu zai zo gaba ya biya ma wani bukatan 1,000, 2,000, 3,000.
4,000 ya biya mai wani buƙata a waje don neman suna. Zakara mai neman suna ya ci tsakuwa ya bar ma matar ainihin tsaba. Har yanzu akwai waɗannan mutanen wallahi. Ga wajibin sa bai yi ba, amma zai zo ya share ma wani hawaye a waje, wai yana ganin haka din kuma taimako ne har zai samu lada dan saboda tsaban wauta. Ai wajibinka duk abu da kake nema na lada a wajen wani na waje, to a gidanka ya fi ladan fiye da ya kai waje. A gidanka ya fi lada. Ku kalli wannan hadisin na Sa'ad bin Ubada ko Sa'ad bin Abi Waqas ne, wanda ya ce yana cikin rashin lafiya, ya ce mutum ne mai dukiya, yawwa, wanda ɗiyarsa guda ɗaya ce, ya ta neman shawara wajen Annabi yadda zai ba da sadakan dukiyarsa. Annabi ya ce mai to 1 bisa 3 ma, 1 over 3 na dukiyar naka ma abu ne mai yawa. Kai ƙarshe Annabi ya ce mai ka bar iyalanka cikin halin wadata, ba sa roƙon mutane, ba su zama 'yan maula ba, ya fi alkhairi da ka bar suna roƙon jama'a, ya fi alheri. Za ka tsara mutuncin iyalanka shine farko, kai ne wajibin farko, sannan iyalanka, sannan wani da zai biyo baya. To amma ka je kana taimaka ma wani, wani kuma haka yake, ku na kusa da shi ba ku taɓa, kai kana mai wahala, in kai direbansa ne, kai ne ma za a dinga ba kuɗi kana 50,000, 100,000, 150, 200,000, 30,000, haka da aka dinga kaiwa a rubuta ma list kai ta raba wa mutane. Amma kai iya albashinka shi kawai zai baka, kai ba zai iya maka alherin ba. Kuma ya san kana buƙata fa, wai yana jirawa sai ka buɗe baki, wacin kai ana biyan ka albashi, ka kalli wauta, aiki kake mai fa yake biyan ka, tun kai kana da albashi ai kai mai dukiya ne, wayancan su ne in zaman banza kenan. Ka kalli shirme. Kuma sannan wanda aka aika ɗin ya wani abu kuma a ga laifinsa, ba a taimaka mai ba, ba a agaza mai ba, abin da ake bashi na albashin guda nawa ne, kuma wahala yayi. Allah sauwaƙi. Mal cewa in kana faqiran, koda ya kasance talaka ne, wasalahum bi ziyaratihim, ka sada musu zumunta ta hanyar ziyararsu. Idan baka da komai to ka dinga zuwa. Yanzu ga waya, ka kira a waya, in ba ka fahimci akwai nau'in wulakanci ba ne, wani sai kana ta kiran shi ba zai taɓa ɗaga wayanka ba, kullum gane ki kaman kana neman wani abu ne a wajensa, da haka ba za ka kira shi ya ɗaga ba, ba za ka tura mai saƙo ya ɗauka ba. Don me? Yana ganin kawai kana buƙata ne a wajensa. To duk abin da ya zama kai ma zai zubar da mutuncinka, zai zubar da mutuncin 'ya'yanka, zai zubar da mutuncin iyalanka, to kuma sai ka tsare shi. In za ka je ziyartar gidan mutum, ɗan uwanka ne, ƙanin mahaifinka ne, ko wan mahaifinka, ko ƙanin mahaifiyarka, ko wan mahaifiyarka, so dai a ɓangaren mahaifiya ba cika samun matsala ba, amma mahaifi sai ga mutum ƙanin mahaifinka ne, idan Allah ya buɗe mana da arziki, in kana zuwa gidan shi ya yi ma kallon wulaƙanci, matansa su yi ma kallon wulaƙanci, ‘'ya'yansa su yi ma kallon wulaƙanci, ba kai ba, yanda suke maka suke ma matarka kallon wulaƙanci da za ta zo, haka suke ma ‘'ya'yansu, haka suke ma ‘'ya'yanka kallon wulaƙanci. To kaga wannan sai ka haƙura, sai ka haƙura, saboda tsare mutuncinka na da muhimmanci a musulunci. Tsare mutuncin ‘'ya'yanka, tsare mutuncin iyalanka, duk talaucinka tsare mutuncin nan naka yana da muhimmanci a addini. Tafaqqudi li ahwalihim, ko ba wai ka je ka ga yanayin halin da suke ciki, ka je ka gaishe su, ka ga ya ake ciki, me yake faruwa, me ke tafiya, ka ji labarin su, ka kira a waya ka ji me yake tafiya, ka ji labarin su, kwana biyu lafiya dai, me ake ciki, ka ji labarin yan uwa da dangi a gida, me ke gudana. Haka ake buƙata. Liqauli Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallu arhamakum walau bisalami. Dan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku sadar da zumuntanku koda da sallama ne. Ku sadar da zumuntanku koda da sallama ne. Daidai da sallama sadar da zumuntanka. Ma'ana mai sallama gaisuwa, ka kira ka yi sallama ku gaisa da ɗan uwa, kowanne ka sada zumunta. Sauƙi ya zo mana, abinda da sai ka yi niƙa gari ka je, to yau ta waya sai ka yi shi.
Amma wayan kaɗai bai wadatar, kuma ka dinga samun dama kana tashi ka je. To babban matsalar shine su ma na gidan yanzu idan su a kuɗi yake. Kana Abuja, kai mai kuɗi ne, da kana ci a kadirar gida, to kuwa zai ɗebo buƙatun shi na shekara ya kawo maka. Wallahi dama kai nake jira, wallahi ai daminan bana, wallahi ba ga katanga na azuma ba, daminan ruwan ne kaza kaza, wannan ma kaza. Kowa haka zai ɗauko tsohon matsala ya kawo maka. Bai san ina kake ba, bai san a ina kake rayuwa ba, bai san kai ma wani wutan ne a gaban ka ba gama kashewa ba. Ba ruwan shi, kawai kana Abuja ne. Shi a wajensa Abuja ce, yana kallon Abuja a TV, an nuna mai Central Area, ya ga National Mosque, ya ga Central Bank, ya ga NPC, ya ga waye, Federal Secretariat. To tun ka ce Abuja ne, kai ma a nan kake. Yasa san cewa mutum a ne a Gwagwarafe nake a sosi. Kai da jin sunan Gwagwarafe ka sa akwai guguwa ko? Wani lokaci mutum shi ke jama kansa. Shi mutumin ƙauye ko karkara, in ka ce Abuja, abin da yake fasarawa, abin da ke gani a tibin nan shine Abuja, kuma a nan kake. Bai gane cewa Abuja gari ne, akwai ƙauyuka, akwai kaza, akwai kaza. Bai gane wannan, bai gane wannan. To kuma Allah ya ma Abuja wani ni'ima, ba za ka san wannan ba sai ran da ka je gida, kai sati ɗaya, kai sati biyu, kai wata ɗaya. Dina kake ganin kana kai kawo a can, idan ka dace an ganka a nan a jima kake, za ga alaman ka je mi fat, ka ƙara baƙi. Sai bayan kwana 2 a nan garin sai kuma ka ɗan warware, ka ɗan murmure, sannan ka ɗan yi haske. To ɗan wani hasken da ɗan suturan da kake gani, saboda yau mu'amalan ka da jama'a a nan, kaga jama'a an saba, wani bai saba sayan sutura ya sa ba, to amma zaman shi a garin nan, saboda yanayin garin ya saba, yanzu ya saya ko ɗan na 3,000 na ɗan ɗinka mai ya sa shi ma. To shi a wajen mutumin karkara, in dai kana da ɗan iya wanke kaya ka goge, ka ɗan goge hula ka sa, to kai mai kuɗi ne. Cin shi gashi da kuɗin bai iya wannan, dama kuɗin na lukudi ne, bai iya wannan, wajen ka yake nema. To wannan sai ya sa wani yana so ya je gidan, saboda irin wannan matsalolin sai ya haƙura. Saboda duk wanda ya zo da buƙata, idan baka yi ba, sai shi daga ranan kun kulla da shi kenan.
Ga kuma zamani ya canza abubuwan.
Shine kun kulla kenan kawai, baka yi mai ba, da haka zai ringa maka fasara daban-daban, sai an zauna ma ya ta zagin ka. To wani saboda wannan sai ya haƙura, ɗan abin da zai kashe na mota daga waye sai ya haɗa, sai ya ɗan tura a ɗan raba, mai ɗan 500, mai ɗan 200, mai ɗan 100, sai ga an rarraba, a ce ai wane ne turo da shi, a ta maka addu'a. To sai ga yafi zaman lafiya da ya je a tafa haka. Allah sa mu dace. To duk wa'annan abubuwan sai mun gyara. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake hasan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Annabi ce wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ya sadar da zumuntansa. Ashe rashin sada zumunta rashin imani da Allah da ranar ƙarshe ne. Inda ka yarda da Allah, da ka sada zumunta. Inda ka yi imani da Allah, imani na gaskiya, ka yarda da ranar lahira cewa a ran gobe kiyama akwai hisabi, da ka sada zumuntanka, da ka sada zumuntarka. Shi ma wannan hadisi ne ingantacce. Wafi hadisi, ya zo a cikin hadisi an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laysal wasil bil mukafi, ba mai sada zumunta ba ne mai ramako. In zan fasara kalmar al mukafi da Hausa, ba mai sada zumunta ba ne mai ramako. Walakin alwasil allazi man idza qata'athu aw qata'at rahimahu wa salaha. A'a, sai dai mai sada zumunta shine wanda idan aka yanke masa zumuntansa zai sadar da ita. An gane Hausan ko? Wanda shi idan an mai, in ana zuwa gaida shi, ana mai zumunta, ana kaza, shi ma zai je. In ka zo zai je, in ka zo zai je. In ran da ka yanke ka daina zuwa, shi ma sai ya yanke maka. Annabi ce ba shine mai sada zumunta ba.
Wannan ba a sa shi a layi. Misalin zumunta da ake magana shine wanda shi ba a yi masa, zai ta zuwa ba a zuwa wajensa, bai damu ba. Shi dai in abu ya taso zai ji, lokacin ya dan samu dama zai ji, amma shi ba taɓa takowa a ga inda yake ba ma, a ga gidansa, a ga iyalansa, aka ba taɓa zuwa ba, kuma shi bai taɓa damuwa ba a zo ba. Shi dai in ya samu dama zai tashi ya je wajen ɗan uwansa. To wannan shine mai sada zumunta. To haka muke. To mu wanda ake yi kayi a yi maka ɗin ma wahala yake yanzu. Kayi a yi maka ɗin ko a yi maka sannan kayi, shi ma wahala yake mana. Na ce wannan mata sun fi mu ƙoƙari a nan. A nan dai mata sun wuce mu. Duk da cewa mata wani ɓangaren kuma su ma suna yi ne don buƙatansu. In na miki ke ma sai kin baki ba sai ya zama abin magana. To amma duk da haka, haka ɗin yana ƙulla zumunci tsakaninsu. Saɓanin kai namiji, kai kana ganin ba wannan ne ma a gabanka ba, kaza ba ne. Ka kalli wanda kuka taso a gida tare da su a yau, za ga ba kwa tare. Mutum nawa ne kuke tare a yau? A nan fa ake, in kaga cin mutunci a nan ake. Wani fake ba da labari abin tausayi fa, abin tausayi. Ina ga wasu daga nan sun ji labarin a Rahama Rediyo. Labari ya bayar, aka nemi ya zo gidan rediyon, ya zo ya ba da labarin abin tausayi. A garinsu inda ya taso akwai amininsa na ƙud da ƙud. Allah mai buɗe, kafinta ne. Allah mai buɗe, yana samu, yana da gidaje aƙalla guda uku har da wanda yake ciki. Abubuwa kuma suna tafiya. To yau da gobe ka ɗan sami yanayi, sai ce to ya bar ma, da aka samu yanayi ya bar amana, bayan ya saida, ya bar amanan gidajen da iyalansa a hannun yaron gidansa, ko in ce a hannun wanda yake abokinsa, ko in ce mai yaron gidansa, ya bari ya tafi, ya je ta buga-buga, ta buga-buga, shi ma ana can ana nan, babu wanda ya san inda yake sai shi. Matansa ba san ma a ina yake ba. Kusan shekara 1, 2, 3, fiye da haka, shi yake ciyar da matan wannan mutumin, mata guda biyu, duk hidimarsu shi yake yi ma nasa, yi ma wa'annan. A ƙarshe, labari ne mai tsawo, a ƙarshe dai wannan bawan Allah ya dawo, kuma bawan Allah ya ce to ka yi haƙuri, ya dinga ba shi haƙuri, ce ka yi haƙuri da iyalaina. A ƙarshe dai da mutumin ne ya zo ya mutu, to har shi ma dukiyarsa bai kuɓuta ba daga hannun ‘yan uwa ko ‘ya'ya da ainihin matan wannan mutumin. Da ƙyar ya sha, suka nuna ma kawai cutar mijinsu ya yi duk wannan abin da ya yi. Ɗan abin da yake da shi da ya bar ma abokinsa a gida, shi kuma ya kula da shi, shi kuma abokin ashe in ya ce sai da gidan dan ɗan kuɗin ya turo, ainihin ya samu ya ci gaba da juya ne, ya ci gaba da sana'o'i, ya fara ɗan sana'an irin tara kwalin nan aje a saida kamfanonin China nan, abubuwan kuma ya fara tafiya. Ashe abokin nasa kawai in ya sai ce ba a samu mai siya ba, ashe ya riga sai da kawai ya facaka da kuɗin. Allah sauwaƙe. To she ka samu a yau wanda kuka taso a can gida tare da shi, yau mutum nawa ne kuke tare? Abokinka wanda kuka taso tare, mutum nawa ne kuke tare? Za a samu yau kowa yana ta kansa, kai kayi gaba, shi ma yayi gaba. Saboda me? Ba aminci tsakani. Sai ‘yan kaɗan, saboda ila kayan hudda da shi yau da gobe, kuɗi za ka tura mai daga nan ya ba gidan ko ‘yan uwanka, sai ya cinye kuɗin. Ƙarshe dan kai kuma kana ganin abun kunya ne tun an san ku tare, sai ka yi shiru da maganan, sai ka nemi wani hanya ka tura kuɗin. Kaga daga nan ka aje shi a gefe kenan. Cin amana, duk waɗannan sai mun magance shi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa, ana Rahman, ni ne mai rahama, wa hiya rahim, ita kuwa zumunci ne. Faman wasalaha wasalathu, duk wanda ya sada ita dan sadar da shi. Wa man qata'aha qata'athu, duk wanda ya yanke ta zan yanke shi. Ka'ida kenan. In ka yanke zumunta kai ma sai a yanke ma, sai ka ta wahala.
Kana kallo wani a natsuwa yake samun alheri, yake harkokinsa, kuma abin da yake bai kai naka ba, amma kai kullum cikin wahala yake. Sai ka fita sai dare ka dawo, abin da zaka ciyar da iyalanka ya zama maka aiki. Saboda me? Ka yanke zumunta. Sosai kuwa. Za mu zo mu karanta a gaba, ina ga mali haka akwai hadisai da dama suke nuna mana cewa idan ma kana so Allah, mun karanta a cikin Riyadu Salihina, wanda yake so Allah ya yalwata mai arzikinsa, ya buɗa mai hanyoyin samu, sannan kuma ya ƙara masa rayuwarsa, shekarunsa, ya ce sada zumuntansa. Kana sada zumunta, arzikinka zai dinga albarka, yana buɗewa hanyanka, za ga harkar na buɗuwa, harkar na buɗuwa, sai ga ɗan abu kaɗan kawai kuɗi yake zuwa, ko ta ina kuɗi yake zuwa maka. Don me? Saboda kana sada zumunta. In ka samu kuɗin, ba kaɗai za ka ci ba, za ka aika ‘'yan uwa su ci amfanin abin, al'umma za su amfana da kai. Sannan idan da shekara 50 za ka yi, sai ka yi 60, sai ka yi 70, dan jama'a suna amfanuwa da kai. Kairun nasi manyan fa'un nas, mafi alherin mutane wanda mutane ke amfanuwa da shi. Akwai wa'insu jama'a ka gina rayuwansu, ka ɗauki 'ya'yan mutane kana biyan kuɗin makarantansu, ka ɗauki nauyin kaza, wani bai da lafiya ka biya, wani kaza ka yi kaza, ka ɗauki abin gwargwadon abin da za ka iya. Ana neman 10,000, ba ka da ƙarfi, ka ba da 5,000, ka rage wa mutum. Wa'annan mutanen ka rage musu kaifi da zafin talauci. Idan aka ce yau ba ka raye, to abin da zai faru, ‘yan uwa, wani in ba sa aka yi ma sai ya yi sabo akan rashin ka, sai ya yi sabo. Allah sa mu dace. Karatunmu na yin yawa taron nake cewa mun karanta a nan babban hikiman ba da zakka kenan fa, a rage gaba tsakanin mai shi da marashi. Duk mutumin da yake ma alkhairi ya fi ƙarfin ka yi gaba da shi. Duk rashin kunyanka, in dai zai ba ka karɓa, yau da gobe yana maka alkhairi kana karɓa, duk rashin kunyanka, in abe taso wane ya zo ce wane ka bar maganan nan, to dole ka bari. In ma baka bari ba, to ai kai ka san abin da ka yi wa kanka, ko eh ka sani ai. Ka gobe dai ba za ka zo ƙara kallon alaƙan buƙatan wani abu a wajensa ba, ko tunanin zai maka, tun har bai da mutunci a idanka. Ai matarka abin ta take rage maka wani abun dan ta san kai ke mata hidima. Duk buƙatan tan ka taso zaka ce to gashi kaza gashi kaza gashi. In ko tai ma kwaba tai ma shirme, ta san sauran ai. A yanzu idan aka waye gari ta bata ma rai kai banza da ita, yanzu wani hanya za ta bi don neman abu a wajenka kuma? Ta toshe wannan hanyar ai. Yan dole ta nema hanyar sulhu da kai, ko a fakaice ne, don ta ci gaba da moriyan abin da ta ɓaci moriya a wajenka. In ba sulhun ta yi ba, to da kai da ita wa zai ji jiki? Kana iya fita waje ka cika ƙoshi ka da kai kwanciyanka, ita ko tana damar ta fita waje ta ci kamar da ka fita waje ta ci. Ta je gidansu ma ta ci abincin abin kunya ne a wajenta. Ta je gidan makota a sa mata abinci ta zo ta ci, abin kunya ne a wajenta, zubar da mutunci ne, zubar da kima ne. Musamman mata abin magana bai musu kaɗan.
An san miji yana da shi kuma da.
Shi ne Allah sa mu dace. To da haka ire-iren waɗannan abubuwa, 'yan uwa, abu ne da ya kamata mu gane cewa kurakurai muke da dama, kuma shine abin yake biyo mana. Idan ka zama haka, to sai ka zama kai kaɗai za ka yi ta wahala, kuma a gaban ka za a yi ta ci gaba ka ce wani ne ya sa ma hannu. Na yi magana ka ce rariyan hannu gare ka, a yi ta baka magani kana wanke hannu, kuma har yau rariyan bai toshe ba. Allah sauwaƙe. Wani Ali bin Hussein, daga Ali dan Hussein radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara musu yadda, annahu qala liwaladihi, shi ya ce wa ɗansa, ya bunai, ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la tasahibni qadi'ur rahim, ko la tusahibna qadi'ur rahim, kakka kuskura kai abokantaka da mai yanke zumunta, ya gaya ma ɗansa. Fa inni wajadtahu mal'unan fi kitabillah, dan ni na samu mai yanke zumunta tsinanne ne a littafin Allah, haka aka rubuta, fi salasati mawadi'in, a wajaje guda uku. Allah ce mai yanke zumunta tsinanne ne.
Don haka ka zauna da mai yanke zumunta, in ba haka ba sai tsinon ya shafe ka. Ai na gaya mana a baya cewa in dai ka tsine ma abu, duk abin da ka tsine ma, to ka haƙura ka bar shi. In ba haka ba tsinuwan su ya shafe ka in abin bai cancanci wannan tsinuwan ba. Allah sa mu dace. Bari mu karanta wannan hadisin na guda ɗaya sai mu tsaya a kai, sai mu tashi a hadisi na gaba insha Allah. Na'am. Cewa rawa ana Abi Huraira, an ruwaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yadda, annahu jalasa yuhaddisu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, cewa shi Abu Huraira ya zauna yana ba da labari da labarin hadisin da ya samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce, uharrija ala kulli qati'ir rahimi, zan kunyata dukkan mai yanke zumunta, zan kunyata dukkan mai yanke zumunta, illa qama min indina, sai fa in ya tashi daga wajenmu, amma in bai tashi ba zan faɗi abubuwan da zai ji kunya. Falam yaqum ahadun illa shabun, mai ba da labarin ya ce babu wanda ya tashi a cikinmu sai wani matashi, min aqsal halaka, a can nesa da halka ɗin. Halka shine a zauna a zagaye haka, a yi da'ira, a yi cycle. To shi yana nesa, kun san idan aka yi cycle ba so idan ka zo ka zauna a tsakiyar halka, ka koma ko a buɗa ka zauna a buɗa kuma ka koma baya, a haɗa wani a baya, ma'ana a yi haka da'ira da'ira. An ba so ka zo tsakiya ka zauna, ka zo cikin halka ka zauna, akwai rashin ladabi a haka, an gane ko? To da haka yana can baya sai ya tashi. Fa zahaba ila amatihi, ya tafi zuwa wajen gogonsa ko kanuwar mahaifiyarsa ko kuma a yar mahaifiyarsa. Li'annahu kana qad saramaha, dan shi ya kasance ya saba mata, ya mata laifi, ya yanke mata, shine sarama, ya yanke mata, ba shi ba ita, munzu sinin, tsawon shekaru, tsawon shekaru ba ruwan shi da ita. Fasaliha, ya je don sa ainihin yi sulhu tsakaninsu, tsakanin ya yi sulhu tsakanin shi da ita. Faƙalat lahu amatahu, sai ta wannan gwaggon nasu ta ce da shi, ma ja abika ya bini aki, me ya zo da kai wajena ya kai ɗan ɗan uwana? Kenan ƙanuwar mahaifiyarsa kenan ko war ko yar mahaifiyarsa ce, me ka zo ne, me ka zo yi a wajena ya kai ɗan ɗan uwana? Tun ta san shekaru, bai ma san tana nan ba, bai ma san wani hali take ciki ba, yau kuma me ya kawo ka? Faƙala, sai ce, inni jalastu ila Abi Hurairata, ya ce na zauna a wajen Abu Huraira, sahibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabin annabin nan sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ce, uharrija ala kulli qati'ir rahim, yau zan kunyata dukkan wani mai yanke zumunta, illa qama min indina, sai in ya tashi daga wajenmu. Faƙalat lahu amatahu, sai ainihin a gogon nasa ta ce da shi, irji ila Abi Hurairata, kuma wajen Abu Huraira, was'alhu lima zalika, ka tambaye shi me yasa ya faɗa haka, me yasa haka zai faru. Faraja ilai, ya koma wajen Abu Huraira, wa akhbarahu bima jara lahu ma amatihi, sai ya ba shi labarin abin da ya gudana tsakanin shi da gogonsa. Wa sa'alahu, sai ya tambaye shi, lima la yajlisu indaka, dan me yasa ba zai zauna a wajenka ba shi kaɗu rahim, shi mai yanke zumuntan, me yasa ba zai zauna a wajenka ba, haka ce za ka yi wannan abin da zai zama kunyatawa a gare shi. Faƙala Abu Hurairah, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ƙuli, sai Abu Hurairah ya ce ni na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, innar rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'ur rahimi, lalle rahama ba ta sauka ga jama'an da a cikinsu akwai mai yanke zumunci. Ce na ji Annabi ya faɗa haka Shi yasa ni ma na yi wannan magana. Amma aka ce wannan hadisi, aka ce ma'ana ba a tattauna akan hadisin ba ko? Aka ce hadisi ne da ifin jiddan. Aka ce hadisi ne da ifin jiddan. Wancan labarin na baya dai labarin Abu Huraira ne ko asar ne nasa ko wanda aka jingina mai, amma wannan a matsayin hadisi kamar da malai ya kawo to bai tabbata ba. Aka ce hadisi ne da ifin jiddan. Albani ma ya da'afa hadisin cewa hadisi ne da ifin jiddan, tare da cewa Imam Bukhari ya rawaito hadisin, amma ba a cikin Sahihul Bukhari ba, a cikin Al'adabul Mufrad. An gane ko? Hadisin bai tabbata ba, amma ma'anan hadisin akwai nasoshi da suka ba da abubuwa kwatankwacin ma'anansa. Na farko shine zama da mutumin banza yana sa kai ma ka zama mai mutumin banzan, ko da ba kai tsaye ba, kana iya ma'ana samun wani ɗabi'a irin wannan. Shi yasa Bahaushe ya ce zama da maɗaukin kanwa shi ya kawo farin me. To shi yasa in ka lura wannan bayanin da Abu Huraira ya yi, ko da maganin bai tabbata daga gare shi ba, shi karan kanshi nashi din, to amma kusan ma'anan shari'a tana karɓansa. Saboda me? Saboda zama da mutumin banza yana ja maka illa. Shi yasa Annabi ya kamanta mai zama da abokin banza kamar mai zama da makeri ne, zama da abokin ƙwarai kamar mai zama da mai sai da turare ne. Ko baka siya ba, bai baka ba, in ka tashi ka ji kanshi mai daɗi. Shi ko makeri in baka yi sa'a ya buga ma guduma ba, to ya ƙona ma kaya. Eh, dole dai sai ka samu cutuwa. To kun ga wannan nuna mana cewa shi hudda da mutumin banza bai ba da sakamako face sai mummuna. Allah ya sa mu dace. Kurakurai da muka yi, Allah ya gafarta mana. Daidai, Allah ya ba mu ladansa. Allah ya sanya wa karatu mu albarka. Allah ya rafa mana asiri, ya yaye mana matsalolin mu, ya kawo mana sauƙi a rayuwar mu. Wannan zaɓe da ake fuskanta, Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ba mu shugabanni na gari. ربنا آتنا في الدنيا حسنة